Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu da warhaka. So bidiyon mu yau, abin da zan nuna muku. So kamar da ku sani, telefon ɗinmu ta hannu, in ce portable, tana da muhimmanci a tare da gare mu. So yau abin da zan nuna mana, ina so kowane idan ya yi amfani da telefon ɗin shi, to ta yaya za ka gane a cikin wuninka ko a cikin kwananka ko kwanakan da suka wuce, wani a cikin wani application ka yi amfani da shi ko kuma ka yi daɗewa da shi ciki, kana ɓata lokaci cikin shi? To bidiyon namu zai nuna maka yadda za ka ga kowane application ka yi daɗewa a cikin shi, wanda ka yi ɓata lokaci a cikin shi, ma'ana awoyi ko mintuka ko da ma a ce second ne kai cikin shi. So uwa, kafin mu je kai tsaye a cikin darasin namu, ina so idan kai sabo ne a wannan channel ɗin tamu ta Da Mu da Ku TV, so ka danna mana alamar subscribe, kana ka taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabon bidiyon mu masu zuwa. Na gode. To yanzu mu je kai tsaye a saman darasin namu. Da farko kuma ku yi mana sharing ɗin bidiyon mu domin sauran 'yan uwa su gani su amfana. To abu na farko da ka kai tsaye zaka zo ka shiga a saman settings ɗin wayarka, ma'ana parameter ɗin. To kai tsaye sai ka duba cikin wayarka ina parameter ɗin kake. So gashi nan kamar ke gani, wannan shine parameter ɗin. Kai tsaye sai ka zo sai ka taɓa shi kamar hakan ga. So bayan ka taɓa parameter ɗin kamar da gani, so kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. So amma ban sani ba, ya danganta da irin wayarka da irin tawa. So sai ta yi a wurin da zan nuna ma kai a taka ba nan za ka gani, so sai dai ka lura da sunan. So kai tsaye ni tawa kana gani Samsung ce, Samsung ce Galaxy A15. So kai tsaye bayan ya buɗe mana fuskar, sai ka ja haka a hankali, sai ka ja ok. To bayan ka jawo, so kai tsaye za ka gashi wannan zaɓin, gashi nan kana gani. So kai tsaye ka lura ka gani, kawai sai ka taɓa shi kamar hakan ga. So bayan ka taɓa shi, so kai tsaye kuna gani gashi nan kana ga abin da ya buɗe mana, ma'ana yau application da ne amfani na amfani da su na ɓata lokaci cikin su. Na farko shine Facebook Live, gashi nan kuna gani na ɓata lokaci a cikin shi ya kai aƙalla minti 57, gashi nan kuna gani. Sai na bin shi shine WhatsApp. A cikin WhatsApp na ɓata lokaci wanda aƙalla ya kai minti 19. Sai na bin shi shine Jami'a. A cikin Jami'a gashi nan kuna gani na ɓata lokaci aƙalla minti 4. So idan aka yi total ɗinsu gaba ɗaya, da bayan su wannan akwai sauran application da na shige su wanda na san su ba su wuce minti guda ba ko kuma wani ba ma da minti ba. So shine gaba ɗaya sai aka yi total ɗinsu, ga su nan a nan wurin sama kuna gani na yi awa guda da minti 47 a cikin application da na shiga yau, ga su nan. To ta yaya za a yi kuma in ga waɗanda bayan nan na shige su da sati guda da wuce? Kai tsaye sai in zo sai in taɓa nan wurin. So bayan na taɓa nan wurin, kai tsaye sai in zo sai in taɓa a nan wurin, wannan wurin gashi nan kuna gani, sai ka dafa kama ka. So kana dafa shi kama kai tsaye za ka gani gashi nan wannan su kuma a can baya daga biyu, daga wannan watan da muke ciki, daga 2 gare shi zuwa 8 gare shi, gashi nan kuna gani a cikin application ɗin na yi awa 8 da minti 25. Wani application na daɗewa cikin shi? Wanda na daɗewa cikin shi shine wannan KineMaster. KineMaster gashi nan na yi awa 2 da minti 42 a cikin shi, gashi nan kamar da kuke gani. So sai na biyun shi shine Telegram. A cikin Telegram na ɓata awa guda da minti 25. Sai YouTube na yi minti 52. Ta yaya kuma in ƙarin sauran application? Kai tsaye sai ka zo sai ka taɓa akan nan wurin. So bayan ka taɓa kan nan wurin, so gashi nan kana ganin zai zano ma da wannan Facebook minti 50, TikTok, WhatsApp, gashi nan kuna gani duka duk gasu nan zai jero masu da yawa. To duk gasu nan kana gani a nan za ka ga a wani application ya ɓata ma lokaci. Idan kuma kana son kai cancel ɗinsa a nan wurin, za ka iya ka yi restore ɗin shi, ka goge shi komi da komi domin wata samu sauƙi ka dawo da shi ba. To yan uwa, a nan nake ce muku bisa da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. In kun yi kuskure sai ku gafarce mu.